Mutum ba zai ce da kansa a bashi wani matsayi ba. Kai da kanka ka zo kana takara, kana nema ma kanka matsayi, a cikin adabu na addini babu wannan. Sai dai idan a gurin ba wanda ya cancanta sai kai, kuma ka san ka cancanta za ka iya yi, kuma idan baka karɓa ka yi ba, bara a samu wanda zai yi kamar yadda ya dace ba, to babu laifi ka ce zan iya, ku bani matsayi kaza, kamar yadda Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi, ka ɗaura ni akan aikin da ya shafi wato minista na harkokin gona, na harkokin noma. Kuma haka aka ɗaura shi akan minista Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya bashi mulki kuma Allah ya bashi annabta gabaki ɗaya. To sai aka ce babu laifi idan kana da wani aiki, wani bai wanda zaka iya amfanan mutane da shi, sai ka ce eh zan iya yin kaza, a ɗaura ni a matsayi kaza, babu laifi. Amma ka zo kana gasa, kana ƙoƙarin sai ka yi bitin ka fiwa ne don ka je ka hau matsayi kaza, wannan babu shi a cikin addini. Duk wanda ya zo da kansa ya ce a ɗaura shi akan wani matsayi kaza, to haramta masa ake yi. Sakamakonsa shine alhirman, a hana masa wannan abin. Wanda ya fi cancanta da abu shine wanda ya guji abu, wanda ya nuna shi baya bukatan wannan abu. Amma wanda shi da kansa ya ce gani a bani, to a yi taka tsantsan da shi, saboda bai dace ta iya yiwa. Kuma ba dole wajen ba da abu wai dole sai mai imani ne 100% ba, ba haka ba ne. Da a iya samun wanda yana da ya cancanta a bashi, amma ba za a bashi ba, sai a ba ma wani. Saboda mene? Saboda wani dalili na toshe wata ɓaraka. Shugaba idan azzalumi ne, ba mummunan addu'a da ka masa ka tsine masa ka la'ance shi ba, sai dai in yayi wani aiki wanda shari'a ta halatta a yi tsinuwa a kai. Ba zanga-zanga za ka fito ka masa ba, sai dai zanga-zangan tunda yanzu ba muna yin wato menene hukunci da Alkur'ani da sunna ba ne, ana yin hukunci ne da constitution. Constitution kuma ya ba da dama a fito a yi zanga-zanga, ya ba da dama a fito a nemi haƙƙi, amma zanga-zangan lumana, ba zanga-zangan zubar da jini da kone-kone da fashe-fashe ba. To ainihin abin da manzon Allah ya karantar shine isma'u wa ati'u wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, ku ji ku bi, ko da shugaban da aka ɗaura muku bawa ne, ko da shugaban da aka ɗaura muku yana da rauni, ku yi masa biyayya ku bi shi. Idan ya zalunce ku, ku dai ku sauke haƙƙin da yake kanku, zaluncin da yake muku kuma ku dawo ku roƙi Allah, Allah ya muku maganin. Shugabanni, kowane shugaba idan ya zo harkan shugabancinsa, abin da yake fara zuwa da shi shine duk ministocin da ba shi ya naɗa su ba zai sauke waɗannan ministocin. Duk kujeru appointment masu gwaɓi duka zai sauke waɗannan kujerun, zai zo da nasa ne, ‘ya'yansa, makusantansa, danginsa. A ce maka gwamna ya ɗauki kwangila na biliyoyi ya ba ma ɗan cikinsa, ya ɗauki kwangila na biliyoyi, kai ba ma ɗan cikinsa ba, saboda rashin mutunci sukan yi kamfanoni. Abinda za a yi na aiki, aikin da kuke ganin an mana titi kaza, an mana titi kaza, an mana titi kaza, makansu suka ba da kwangilan, kuma makamfaninsu suka ba da kwangilan. Kuma abu idan na naira 100,000 ne, insha Allahu za a yi shi a miliyan 100. A kwanan nan ake bayanin babban kamfanin man fetur na ƙasan nan, aka ce L da a ƙara, menene sunansa ne wai? NNPC. L ɗin da aka ƙara a NNPC, NNPCL, to wannan L ɗin da aka ƙara ɗin, iya L ɗin abinda aka yi kwangilan ƙara ta naira biliyan 7, in ya inganta maganan da aka faɗa ɗin. To kuma fiye da haka ma zai faru, fiye da haka zai faru. Shugabanni sun zama azzalumai, sun shaƙi guban duniya, kuma wallahi wanda zai yi irin wannan zaluncin ba zai gama da duniya lafiya ba. Kar ka taɓa zaton za ka cuci mutane, ka ci haƙƙin mutane, ka yi dalilin zubar da jinin mutane, ka ga cewa babu wanda yake da iko sai kai, ka zaci cewa kuma wai da ka tsallake, wai dan ka gina masallatai, dan ka yi kaza, dan ka yi kaza, wannan abun da su kai ka gurin Allah, wallahi ba za su raba ka da duniya lafiya ba, za ka bar duniya lafiya ba. Yanzu abun bakin ciki, za ka ga gwamnati ta gina gidaje guda 100 ko guda 1000. Wallahi gidajen nan sai su kai shekara 10 ba a raba gidajen nan ba. Sai Sai su kai shekara 10. Kai ƙarshe da a gina gidajen har ya kai ga a sace kwanukan gidan, a sace katakon saman gidajen, gidajen ma su rushe, ba a rabar da gidajen ba. To sai ka tambaya, dama sun gina gidajen dan a zauna a ciki ne? Ba dan a zauna a ciki suka gina ba. Sun gina ne domin su ba ma kansu kwangilan gina gidan. Gidan naira miliyan 1, insha Allahu da su gina shi a naira miliyan 15. Shikenan, sai a tafi a bari. A gina abu santa mai kyau na amfanar da matasa. A garin Kano aka gina wani santa mai kyau na amfanar da matasa. Ina tsammanin wanda aka ce ya gina wannan santan wato da hannun Dangote aka gina wannan santan. Santa ne wanda komai akwai a ciki. Amma wannan santan insha Allahu yanzu ya zama sansanin beraye, ba a komai a gurin. Ga kwamfiyutoci, ga kekunan ɗinki, ga abubuwan haɗa takalma, ga wannan, ga wannan, ga wannan, amma gurin ya riga ya rushe. Ga matasa kuma suna nan akan hanya, ana ba su ƙwayoyi, ana ba su barandami, ana ba su adda suna sare-sare, ana ba su sanduna suna gunda, domin a zo a ci gaba da yi wa mutane shugabancin kama karya. To mutum zai zaci zai gama yin wannan dan ka biya wasu umara sun je sun yi umara, ko dan ka biya hajji ma wasu, ko dan ka je kai ka gina masallatai, shikenan kana tsammani shikenan ka sha a gurin Allah.